To, bisa gaskiya yana dai son kafin in ci gaba in wa Professor godiya bisa ga irin hasken da ya yada ga waɗannan matsalolin. Ko shakka babu, kamar da kowa ya sani, shugabanci kowane iri ne kuma a ko'ina yake, kamar riga siliki ne. Idan ka ja wannan gefen ka yi sama da shi, sai gefe ɗaya shi yo ƙasa. In ka jawo gefen dama ka yi sama da shi, sai gefen ƙasa, gefen hagu shi yo ƙasa. To haka shugabanci yake. A shugaba, duk inda matsala ta zo gabansa, ta zo ne daga wani ɓangare, ko na dama ko na hagu. Saboda haka wajibi ne gare shi ya dibi dibi kuma na natsuwa waɗannan matsalolin da suke gabansa, domin ya yi alkawali cewa zai jagoranci na hannun dama da na hannun hagu da zuciya ɗaya kuma bisa gaskiya da riƙon amana. Saboda haka wajibi ne gare shi ya dibi kowace irin matsala ta zo gaba ne da idon basira da hikima, kuma da fatar zai wa kowane ɓangare adalci ga irin matsalolin da suke gabansa. To za ka ga misali irin wannan matsala ta EndSARS da ta zo, gwamnatin tarayya ba ta ɗauke ta wani ɓangare ba, ta ɗauke ta matsala ce ta ƙasa baki ɗaya. Kuma shi yasa da wasu jihohi suka fito da suna buƙata, wasu kuma suka fito suna ba su buƙata, aka dibi abin da ya zama maslaha shine tunda ɗan wake guda ɗaya shina iya ɓata miya, to kamata ya a samu sauyin da aka kawo ga wannan tafiya ta EndSARS. Kuma shi yasa mai girma shugaban ƙasa ya yi nazari, ya ba da dama a ci gaba a roshe wannan sashe na SARS, a kafa wani sabon unit. To mutane da dama, kamar da professor ya ce, sun ɗauka cewa kamar ai canjin suna bai kawo wani bambanci, ko kuma saurin soke su bai yi daidai ba. Maganganu dai kala-kala. An manta da cewa buƙatu ne aka kawo gaban shugaba, gaban hukuma, kuma kowa ɗan Najeriya shina neman a saurari waɗannan buƙatun. Aka saurara, kuma idan dai aka ce za a canza, to dole a canza a kawo wasu, don ba za a ƙyale a bar wannan gurbin hakan nan ba kawai mutane suna cin karensu ba babbaka. Harkar 'yan da suna hulɗa ne da matsalolin armed robbery da dai harkokin matsalolin tsaro wanda suka shafi amfani da bindiga da kuma 'yan ta'adda na musamman waɗanda suke kai suna kawowa wajen ganin sun wa mutane ta'addanci. To wajibi ne a ɗauki matakin samun wani ɓangare na 'yan sanda mai kula da wannan. Kuma wannan shine muka yi, aka fito da SWAT, kuma ba wai fito da su ba kaɗai kawai, dole aka je aka tura su suka je suka yo bita ta kusan wata 2 a makarantun mu da suke nan Nasarawa da Ogun. Na je na ga yadda suke training, kuma a yi mana bayanin abubuwan da ake koya musu, musamman abubuwan suka shafi harkokin mutunta mutuncin ɗan adam, harkoki da za su fuskanci harkokin 'yan ta'adda, masu fashi da makami da kuma masu harkokin fashi na musamman, domin su ga cewa sun yi maganin su. To waɗannan abubuwan ana nan kusan ma ina ji yanzu an kusa gama training ɗinsu, kuma suna nan za a yi posting nasu su koma wuraren aikinsu. So dole ne a fara wannan abin cikin lokaci domin a tabbatar da cewa ba a bar wani gibi ba. So wannan kenan. Mai tambaya ɗazu ya yi tambaya kusan ɓangare biyu ko? Ban sani ba ko za ka so ka ɗan maimaita don maganganun suna da yawa. Ba zan so in shiga gehen da baka tambaye ni ba.
Cewa na yi kamar su 'yan sandan Najeriya suna da ƙoƙari duk inda suka je su a ƙasashen.
Eh, a wannan yabo ne kai, ai ba tambaya kai.
Eh, na jona ne akan magana.
To bismillah.
Suke ƙoƙari a ƙasashen duniya, amma mu a Najeriya kullum ko ana kuka da su, ba su wannan ƙoƙarin nasu.
Haka. Tambaya ta biyu fa?
Shine kaman gwamnan Borno ya yi kira ga cewar ya kamata a bai wa 'yan sanda manyan makamai irin na sojoji, duba da irin rawar da suke takawa wurin yaƙi da Boko Haram. Ko a gwamnatance ya kuke kallon wannan kiran da gwamnan Borno ya yi?
To, tambaya ta farko dai, ai su 'Yan sanda na ƙasar nan, kamar da ka faɗa, kowa ya sani suna rawa gani a wuraren da aka kai suna aiki. Ba ma Najeriya kaɗai ba, a wurare na waje na cikin ƙasashen duniya suna dawowa da takardun yabo ga irin ayyukan da suke gudanarwa. To, ka san an ce bokan gida baya ci. Idan suka dawo nan gida kuma sai a zo ana faɗin maganganu waɗanda ba su kamata ba game da 'yan sandan. Shi ɗan sanda ya kamata a ce abokin kowa ne. Idan kai wanda kake ɗan sanda yake tsaro baka ɗauke shi abokinka ba, shi ɗan sanda kamata ya ɗauke ka aboki ne. Shekaran jiya ina yawo da dare, na je in ajiye wasu abokaina da suka zo. Ɗan sanda ya tsare, ya tare mu cikin bakin titi. Na yi mamaki ƙwarai. Sai ke ce min, "Ranka ya daɗe, mu abokanku ne, mu ne muku aiki ne, sannunku da dare." Wallahi haka ya gaya man, kuma sai ya ce mu wuce. Sai na ce ma abokina, "Ah, kaga yanzu inda 'yan sanda duk irin wannan ne, to za a samu canji ƙwarai da gaske." Domin shi wannan ya fahimci cewa abokin mutane ne ko mutane yake wa aiki. To irin waɗannan 'yan sanda ake so. Kuma muna fata 'yan sanda a ƙasar nan za su zama abokan kowa, kuma za su zama waɗanda suna da hakkin tsare dukiya da lafiyar 'yan Najeriya. Muna kira ga jama'a su kansu su ba wannan tsari, sabon tsari goyon baya, su zama abokan 'yan sanda, su zama mataimakan 'yan sanda ta hanyar musanyen bayani ko in ce intelligence wanda zai taimaka ma 'yan sanda su yi musu ayyuka. Idan babu wannan, ba yadda za a yi ɗan sanda shi aiki shi kaɗai. Farfesa ya faɗa ɗazu, kuma kwamishinan 'yan sanda ya faɗa cewa ɗan sanda shi kaɗai bai iya aiki. Yawan da muke da su a ƙasar nan ya nuna cewa ɗan sanda guda yana wajen fiye da mutum 500 aiki. To ina za a samu irin ci gaban da ake so a samu ga irin wannan tsari? Alhamdulillah, mai girma shugaban ƙasa ya fahimci wannan kuma ya ba da dama kowace shekara a ɗauki ɗan sanda 10,000. Bancin sauran 'yan sanda da suke shiga makarantun nan mu suna fitowa. Kamar makarantar mu ta Kano, kusan shekara duk muna ɗaukar mutum 500 suna fitowa. So haka idan aka ci gaba da wannan, za a samu ƙarin yawan 'yan sanda, kuma ina ganin ayyukan da suke yi zai inganta ƙwarai da gaske. Maganar da kai ta ba 'yan sanda makamai kamar na sojoji, wannan ina ganin magana ce ta wanda yake fuskantar wani ƙalubale kamar gwamnan Borno a inda yake aiki. Kowace hukumar tsaro tana da jadawalin irin kayan aikin da ya kamata ta yi aiki da su. Kuma akan haka muke, kuma ba mu kai wannan matakin da za a ba mu kayan yaƙi mu yi aiki da su ba. Yaƙi muke yi ba, muna kwantar da tarzoma ne, muna kawo zaman lafiya tsakaninmu da mutane da yake ko da yaushe cikin mutane muke, muna hulɗa da su. Ɗan sanda bai ko buƙatar kayan yaƙi in dai ba ya zama dole ba. Abin da ɗan sanda yake so, technology. Idan ka je ƙasashen waje, kila ko ɗan sanda ma ba ka gani. In ma ka gan shi, ba za ka gan shi da kayan bindiga ba ma. Yana amfani da kyamarori ne da sauran kayan technology. To irin wannan 'yan sanda suke son su yi amfani da shi, ba kayan aiki na yaƙi ba. Muna fatar an gane wannan. Na gode ƙwarai.
Minista, duba ga challenges ɗin da ke facing ɗin security. State police ɗin nan da aka ce a create, minista, saboda kaga a can kudu maso yamma an samu Amotekun. Wannan Amotekun ɗin ya kawo kace na ce da rarrabuwan kai, sannan aka dakatar da su da ƙyar. Aka ce su bi doka da oda, su bi kuma tsarin kundin tsarin mulki. Suka je suka bi, yanzu suna neman su tsare kansu. Arewa sun so su fito da wani kaman haka, kudu can maso gabas sun so su fito da wani abu kaman haka. Shin me ake ciki maganan tun da taɓarɓarewa yake ana neman state police? Wannan fa agitation ɗin ko kuma neman daman yana nan fa, minista. Me za a yi akan wannan?
Wato, wannan ya tuna min ɗan gyara da na so in wa professor.
Ka yi maganan community policing shekara 20 da suka wuce. Ina ganin ka ɗan baka bambanta shi da wannan community policing da muke magana a halin yanzu ba. Wanda kake magana community police community relations committees, ina ganin shine kake magana. Community policing da muke magana an fara shi ne bara, kuma yaranmu waɗanda an ba ƙauyuka dama su tsamo mutane waɗanda suke ganin sun amince da mutuncinsu, sun amince da hazaƙarsu, sun amince da neman zaman lafiyarsu. Shugabanni na unguwanni su zaɓo mutane waɗanda za a zo a ba ɗan bita koyarwa ta yadda za su yi hulɗa da 'yan sanda, ta yadda za su yi aiki kamar na 'yan sanda a ƙauyukansu, su taimaka ma 'yan sanda a samu zaman lafiya, a samu harkokin tsaro. Wato a taƙaice dai mutane su karɓi ragamar neman tsaro da zaman lafiya a ƙauyukansu, su ba da gudunmawa domin a samu zaman lafiya a ƙauyukansu. Wannan su Amotekun da ake magana da sauran abubuwa na tsaro da wasu jihohi suka fito da su, ƙasar nan demokuraɗiyya muke yi, kuma muna da tsarin mulkin da muke gudanar da wannan mulkin ƙasa da shi. Abinda gwamnatin tarayya ta hito da shi community policing, kuma shine gwamnatin tarayya ta ba ƙarfi, kuma shine ake yi a kowace jiha. Akwai jihohi an ƙalilan waɗanda ba su ba da cikakken goyon bayan da ya kamata ba, amma kuma wannan ba zai hana mu hana ma jihohi da ke son su ba da wani gudunmuwa na ba da tsaro a wurarensu ba. Amma kuma muna nan mun sa ido, muna gani yadda suke gudanar da waɗannan abubuwan. Jihohinsu, majalisunsu na jihohi sun ba su dama bisa wasu dokoki su kafa waɗannan abubuwan. Amma dai kada a manta, shi tsarin mulkin wannan ƙasa shi na nan, kuma a kowane irin tsari ya saɓa ma tsarin mulkin ƙasar nan, to za a ce wannan tsari ya saɓa doka, kuma gwamnati ba za ta yarda a yi amfani da shi ba. Muna fata jama'a za su ci gaba da ba gwamnatin tarayya goyon baya a ci gaba da wannan tsarin. Idan lokaci ya yi 'yan Najeriya suka ga sun yi son state police, so be it, za a ba jama'a dama su fito da wannan tsarin na state police. Amma dai a halin da muke ciki yanzu babu wannan tsarin. Tsarin mulki ba da dama a yi shi ba. Tsarin mulki 'yan sanda guda ya bayar na gwamnatin tarayya, kuma a kan shi muke a halin yanzu. Na gode.
To madalla, mun gode. Kafin mu koma ga jama'a, na san dai kuna jikinku na kaikayi, kuna da kun kosa ku yi tambayoyi. Bari in sake komawa ga kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya Abuja. Wannan rundunar, sabuwar rundunar da aka kafa ta SWAT ɗin nan, menene ya bambanta ta da SARS, kuma menene yasa aka kafa ta nan da nan a cikin wannan jami'antan ina aka samo su? Na SARS ɗin nan ne aka mai da su wannan sabuwar runduna ko kuma a'a? Kana kuma na biyu shine wannan zanga-zanga ta kawo ƙarshen wannan runduna ta bankaɗo waɗansu matsaloli da ake ma fuskanta a aikin 'yan sandan nan da su da kansu ba su iya yin ƙorafin kansu ba sabili da yadda tsarin aikin su yake, tunda ba za su iya yin yajin aikin aka suka kasa biyan buƙata ba. Misali, kula da inganta rayuwar 'yan sanda. Ni na tuna shekarun baya, ban san yadda yake ba a yanzu, kila an yi gyara, amma gidajen 'yan sanda na Jos yana muna katanga ne da tashar mu ta PRTV. Sabili da haka in ka zo nan dole sai ka ga wannan abun. In ana maganan datti da rashin tsari, sai in ka wuce zaka tambaya menene wannan ne dai, don fuskan shi ma babu kyan gani. To ana maganan albashin 'yan sanda, ana maganan dai waɗansu abubuwan na inganta rayuwar 'yan sanda, har ana zargin cewa ya yiwu rashin kyautata masu ko kuma rashin albashi mai tsoka ɗin nan na ɗaya daga cikin dalilan da yake sawa sukan nemi na goro a wurin wani ko kuma su kuntata maka. Waɗannan matsaloli an ambace su.
To alhamdulillah. Kamar yadda mai girma minista ya faɗa, shi ɓangaren SARS ɗin nan ɓangare ne da aka ƙirƙiro don ya kula da matsalolin fashi da makami da waɗansu ta'addanci da waɗansu laifuka da ya shafi amfani da makami.
Shi yasa aka kawo SARS. Alhamdulillahi, SARS ta yi nasara. Idan kika tuna lokacin shine Rambo, kika tuna lokacin Ironsi, kika tuna lokacin wanda ya fito a Benin ɗin nan, Anini, duk SARS ne ta yi maganin wannan matsala. Saboda haka da aka taho aka ce ba a son SARS, gwamnati ta yadda, ta ce shi kenan, to ba a son SARS, jama'a ba sa so, mun yadda da bukatan jama'a, mun biya musu buƙata, ba ma son SARS. To amma wayannan laifukan fa ba daina yin su ba. Idan kuma ba a nemo wani dabaran da zai yi checking irin wannan matsalolin ba, za su zo su addabi jama'a. Shine tunanin ya zo aka ce a yi SWAT. SWAT ɗin nan kuma an yi tunani a kai, aka ce idan 'yan SARS ne suka yi SWAT ɗin nan, jama'a za su ce ai ba ta canja zane ba. Saboda haka sai aka nemi 'yan sanda daban wanda ma ba su taɓa aikin SARS ba, aka ɗauke su, aka je aka ba su horo na musamman. Horon nan kuma an lura da mai jama'a, kukan jama'a. Saboda haka sai aka tabbatar cewa a biya jama'a bukatunsu, aka tabbatar cewa human rights, abin da mutane suke kuka a kai, yana cikin abubuwan da aka tabbatar cewa an koya musu. Ba su fara aiki ba, an ba su training, an dawo da su, za su fara aikinsu. Aikinsu shine tabbatar da ingancin tsaro, musamman fashi da makami da ta'addanci da suke faruwa. Tambayanki na biyu, ko za ki tuna mun?
Dangane da inganta rayuwar ko kuma rayuwar su, kula da rayuwar su ma'aikata 'yan sanda ɗin nan, inganta rayuwarsu da kula da abin da ya shafi.
Ai idan kika lura a cikin ran wannan gwamnatin, ta kawo programs da yawa da za su inganta rayuwa da kuma aikin ɗan sanda. Na ɗaya shine Police Trust Fund ɗin nan. An yi create, an kirkiro Police Trust Fund ɗin nan don a samu raran kuɗin da za a samu a samu abubuwan da za su inganta aikin ɗan sanda, su inganta rayuwar ɗan sandan da kanshi. Saboda haka gwamnati a cikin kullum tana ƙoƙarin yadda za ta gyara aikin. Wannan ba abu yake ba, yana fili. Akwai ɗaya tambayan da kika yi kuma.
Ina tsammanin
Na inganta albashi.
Duk yana cikin wannan ai.
Sai kuma batun mazauninsu da kika ce akwai datti.
Na to ai batun mazauninsu yadda aka faɗa, dalilan yana cikin dalilan da aka saka aka kawo trust fund ɗin nan. Trust fund kuma an yi inaugurating nasu, za su fara aiki. Na tabbata nan da ba da jimawa ba za mu ga canji a cikin aiki da rayuwar ɗan sanda gabaki ɗaya.
To madalla, bari mu koma, mun gode ƙwarai da gaske, bari mu koma ga jama'a wanda yake da tambaya.
Zai faɗi sunan shi da inda yake sai ya tambaya.
Na farko sunana Mark Amani, na zo ne daga Kafanchan, kuma na wakiltar Salama Radio na Kafanchan. Tambayan da ina da tambayoyi, zan tambayi shi professor, shi minista da shi commissioner. Tambayan da nake so in yi wa shi professor, shin kana sauraron labarai? Idan kana sauraron labarai, maganan SARS ba maganan kudanci ba ne. Ni na tabbatar maka da wannan. In kana sauraron labarai, maganan SARS ba maganan kudanci ba ne. In za a bi house to house kamar shiri na polio, gaskiyar magana, professor, za ka ji kunya a arewacin Najeriya. Wannan kenan. Sannan shi Minista ya yi magana, aikin 'yan sanda ba yaki ake balle a ce a nemi kayan waye da sauransu. Ni ina tabbatarwa da minista,